أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله أشرف خلق الله أجمعين الصادق الوعد الأمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين حتى قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين. Amma بعد, ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, musamman wanda muke wannan shafi mai albarka na Rasulun Amin page na shafin Sarki Zaki. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kaddara mana kasancewa a wannan lokaci domin ci gaba da karatun da muka ɗauko na wannan littafi mai albarka mai suna Raf'ul Malam Amman Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, littafin da yake mana umarni bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye, tare da kore mutum gabarin dukkanin wani abin da ya shafi nasar rai. Wanda kuma yake da ya rubuta wannan littafi shine babban malami mujaddidin addini, sannan kuma sahibul faida, sannan almajirin Maulan Shehu Tijjani, wato Maulan Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. To yan uwa wanda muke bibiya a daidai wannan lokaci, an buƙaci ina sarwa da a yi sharing saboda wasu da yawa su amfana, su san lokacin da ake gabatar da karatu. Za mu so yan uwa suna ƙoƙarin yin sharing din a lokacin da ake yi, duk da cewa bayan an samu an yi akwai waɗanda suke mujtahidai, musamman irin su Saidi Malam Babangida Abuja da su Saidi Malam Nazif Harun wanda suke daga Ghana da shauran yan uwa masu albarka, sukan yi ƙoƙari su sauke su yada a cikin WhatsApp. To ala ayi halin, abin da yake akwai shine kamar kullum, yau shine karatunmu na 11 a cikin wannan littafi, sati na 11 kenan. In Allah ya so, mai komai mai kowa ya kaddara mana, za mu gabatar. Za mu ci gaba da yadda muke magana akan yadda ya wajaba bin Annabi Muhammadu a fasali na biyu, yadda a yimma jagorori na wannan addinin Musulunci dukkaninsu suka barranta da kowa idan ya saba da Annabi Muhammadu. Hasali ma kar ka yi da awan kana bin mazhaba irin na Imamu wane, in dai imamai din mun ne, imaman da suke a'immatul mazahib al-arba'a ɗin nan, duk sun barranta da wanda ya inganta kansu ya nasabta kansu da su, amma kuma yake saba da awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A shafi na 20 abin da shi yake cewa, qal wa qala lana al-imam Ahmad, bayan an kawo maganar al-imam Shafi wanda muka kwana akai, wanda yake cewa ba a san wani malami ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci da aka yadda cewa malami ba ne, ko shi ya nasabta kansa da ilimi, ko malamai suka ce malami ne, wanda aka hakaito sabanin bin Annabi Muhammad da gare shi. A duk sun yi ijma'i wajen wajibcin bin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To abin da yake faɗa mana a nan ya ce al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ya faɗa. Mun kawo nusus akan al-Imam Malik, nusus akan al-Imam Shafi'i, yanzu da mu koma kan al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qala lana Shafi'i, al-Imam Ahmad yana faɗin cewa al-Imam Shafi'i ya faɗa. Menene al-Imam Shafi'i ya ce? Idza sahha indakumul hadith, idan kuka ji hadisi ya inganta daga gare ku, faqulu li, ni ma ku gaya min, domin sai ne amfani da wannan hanyoyin da kuka bi na ingantawa, in na gani ma ya inganta a gare ni, azhabu ilaihi, kai azhaba ilaihi, domin da kun gaya min zan bar mazhaba na, zan ɗauki wannan hadisin na yi aiki da shi, zan bar dukkanin wani abin da ya saba da maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan al-Imam Shafi'i ke ga almajiransa. Wa qala al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad yake cewa kana ahsanu amri Shafi'i, mafificin abin da yake burge ni nake bin al-Imam Shafi'i, inji al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ya ce indi aguna kana iza sami al-khabara lam yakun indahu qala bihi wa taraka qawluhu. Da al-Imam Shafi'i ya ji wani magana wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in har da yana da wani magana sabanin wannan maganan, zai bar maganansa take a wannan lokacin, zai ɗauki maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma zai yi aiki da maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe wannan ya wajaba mana dukkaninmu musulmi, Mu bi magana na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sabanin maganan ko ma wane ne in ya bambanta da na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan yake cewa, in ji al-Imam Ahmad radiyallahu anhu, yace wa qala Rabi yana cewa, qala Shafi, al-Imam Shafi yana cewa, la tatruku al-hadith an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa innahu la yudkhiluhu al-qiyas wala mawdi'a lahu fi sunnah. Lallai kar ku bar wani magana in dai daga manzan Allah ne, kar ku bar shi ba ku yi aiki da shi ba, domin maganan manzan Allah kiyasi ba zai shiga cikin maganan annabi ba. Wai a kwatanta maganan manzan Allah da na wani, a la yadkhuluhu, kiyasi ba zai shige shi ba. Wala mawdi lahu fi sunna, kuma babu wani muqami a sunna in ga maganan manzan Allah ka ɗauko kiyasi. Shi yasa ake cewa la qiyasa ma'an nassi, kaida ne na malaman usul fiqh, babu wani kiyasi in ga tsayuwan nassi. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ma min amin illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Babu wani shekara da zai zo sai wanda ya zo bayan sa ya fi sa sharri. Muna gani ko da a rayuwa ne, da ka gani ga abubuwa suna kankama kamar suna da kyau, sai kuma shekaran baya sai ya zo sai ga ya fi sa muni. Muna roƙon Allah ya tsare mana wannan bala'i da musulmi suke fama da shi, ko in ce dan adam yake fama da ita a duniya. Duk wani abin da kake ganin gurɓatacce ne, na baya in ya zo sai fi shi muni. Manzo Allah sallallahu alaihi dama da kansa ya faɗa, yana ce musulmi isbiru fa innahu la ya'tikum zamanin illa wallati la ya'tikum zamanin illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Ba wani zamanin da zo muku sai wanda zai zo bayan sa yakan fi shi sharri, sai Allahumma sai kaɗan, wan nadiru la yukasu, in ji malamai. To wannan maganar al-Imam Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa ma min amin illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, babu wani shekara da zai zo sai wanda zai zo bayan wannan shekaran ya fi wannan shekaran sharri. La aqulu amun amtaru min amin, ba abin da nake nufi wai ma'ana wannan shekaran za a yi ruwa, wata shekara kuma ruwan ba zai kai wannan, a'a, ba ana maganan sharri na ruwa ba ne ko sharri na kuɗi. Bari mu ji me suke nufi. Wala amin akhsaba min amin, ba ana nufin wannan shekaran yafi wancan shekaran cin riban arziki ba ne ko ya fi shi albarkacin gona, a'a, ba haka ake nufi ba. Menene abin da ake nufi a wannan magana? Wala amirin khairun min amir, ba ana nufin wani shugaba zai fi wani shugaba ba ne, duk ba wannan ba ne manufar. Walakin zihabu khiyarikum ko kuma zahabu khiyarikum shine tafiyan masu alkhairin ku, shugabanni, malamai nagari, bayin Allah za su na mutuwa, sannan kuma wanda za su na maye su ba su kai su a tsoron Allah ba, su zo su rikita duniya. Wanda yanzu duk matsalolin da muka fuskanta shine wato jahilan da suka naɗa kansu malamai, suka zo suka kafirta malamai, suka kuma rikita addinin musulunci. Wannan duk sahabbai sun yi ta faɗin wannan maganganu, kuma gashi yanzu yana faruwa. Abin da yake nufi shine zamani zai zo wanda zaka gani malamai za su mutu, zahabu khiyarikum, masu mutanen alkhairi za su mutu. Mun ga irin yadda ake ta mutuwa a wannan shekaran, mutuwa na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, musamman har ta kai ga cewa an rasa manya-manyan malamai. Kullum kaga an yi posting kwana ɗaya, biyu, uku, zai wahala ka rasa babban malami wanda yake umda ne a musulunci wanda ba a rasa ba. Duk kaga ana ta mutuwa malamai. Kuma zaka ga to ce wa ulama ukum, malamanku, wato wa ulama'ikum, malamanku da ga suna ta mutuwa, su ma da su mutu. Thumma yahduthu qaumun, sannan wasu mutane za su zo suna magana a cikin addinin musulunci, yake suna dina bi ra'ayihim, addini iya ra'ayinsu suke ɗauka, ba sa ɗaukan abin da ya inganta daga manzan Allah, ba su hukunci da shi. Idan har abu ya saba da ra'ayinsu ko nasi ne, su juyar da shi, su ɓata da shi. In magana ya inganta daga manzan Allah, sai su ce malamin su bai kai ko wani abu, shi su ɓata wannan abun, su zo da son zuciyansu. Fa yahdimul islam, sai addini, sai malamin ya zo yi magana ya rusa addini, wa yansalimu, ya taru ya fita cikin addinin, ya bar addinin kuma ya rusa addinin. Yau halin da muke ciki kenan. Yau an fita bala'i sun yawaita cikin addinin musulunci. Abinda baka san shi ba bayan al'umman baya, an mutu ana la ilaha illallah, sun mutu ɗin nan da yarda da manzan Allah, sun mutu da sallama wa Allah, sun mutu da girmama sahabban annabi, sun mutu da soyayyen iyalan gidan annabi Muhammadu, sun mutu da girmama waliyan Allah, sun mutu da girmama salaf khalaf, ba su mutu da kafirta kowa ba. Amma a gaban ka kaga yadda suka rayu da imani, sun mutu suna la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ƴan uwa, wannan ba zai zama maka izina ba? Ya kamata rayuwansu ya zama maka izina. Ashe idan sun mutu da iya wannan da la ilaha illallah, yau ba sai wani ya kare ka ko ya rage ka ba, za ka iya mutuwa da la ilaha illallah. Ai abin da ake nema kenan, mutum ya mutu mata shahada. To amma sai ya zamo garin neman gira yanzu fasa ido ake. Mutum sai ya ce wai shi zai gyara Kaza darajojin Annabi Muhammadu mutum ya rushe su, ya cakuɗa su. Menene na me kake buƙata wajen ka kafirta iyayen Annabi Muhammadu? Me dalilin ka? Babu. Me kake buƙata akan maganar iyayen manzan Allah? Me kake buƙata sai ka bata sahabban Annabi Muhammadu? Menene Allah zai tambaye ka? Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Wani kuma faɗin wala kun ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Ba wanda zai tambaye ka me kake buƙata akan abin da ya shafi banda iyalan Annabi sallama, iyalan manzan Allah sallama, wajen ka bata iyalan Annabi ko matayen manzan Allah. Kuma ina meye abin gaba tsakaninka da wanda Allah ya ce ya zaɓe shi, wani waliyin Allah? Meye abin gaba tsakaninka? To yau ba wannan ba, an samu wanda suke rusa Alƙur'ani gaba ɗaya, su ce Ƙur'anin ma bai yi ba. An samu wanda suke rusa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai hadisan ma bai yi ba. An samu kala kala, za a dinga kawo maka, za a dinga kawo maka. To ƴan uwa, irin wannan muna jan hankali ba da magana na ba, maganan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Mas'udin, wanda sun zauna da manzan Allah sun ga addinin, amma kuma suke hangen nesa. Manzan Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku kiyayi firasan mumini. Firasa shine mumini da ya faɗi magana na gaibu, wanda gaibu ne. Yanzu idan ka ɗauko wannan, ka ɗauka ka auna wasu mutanen, sai ga sun tabbata kan shi. Mutum sai ya rusa addinin shi kuma sannan ya ya fita addini. Mun ga wanda suka dinga cewa hadisi kaza ƙarya ne, hadisi kaza ƙarya ne, ƙarshe kuma suka ce ma su ba ruwansu ma da addinin musulunci. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wa qala ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa innama huwa kitabullahi wa sunnati rasulihi. Lalle addini ɗin nan fa abu biyu ne, Alqur'ani sai hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Daga Alqur'ani sai hadisi. A jikin Qur'ani aka ɗauki ijma'i, a cikin sa aka ɗauko kiyasi. Bayan Alqur'ani da hadisi ba mu da wani masdari wanda yake mai ƙarfi banda Alqur'ani da hadisi. Sai ke cewa fa man qala ba'da zalika, duk wanda ga Alqur'ani ya zo da wani magana sabanin Alqur'ani, bi ra'ayihi, ya kawo ra'ayinsa, fala adri a fi hasanatihi am sayyi'atihi. Yace ni in ka tambaye ni shin ya faɗa dai samu lada ko ya faɗa dai samu laifi, ni ban sani ba. Wannan ya rage masa, in an je gaban Ubangiji zai nemo a ina ka samu wannan maganan, Allah ne ya faɗa ko a taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko ka kirkira ne kai wa Allah sharri. Allah ka nesanta mu da irin kage da karerayi. Mutum kawai ya zo ya dinga ce kaza kafirci, kaza musulunci, ba wanda ya saukar maka aya ko hadisi, kai ba annabi ba. Ka bar musulunci ta yi abin da za ta ga dama. Shi musulunci an buɗe shi ƙofa ne mai faɗi. Farko musulmai sun fara tafiya babu ikhtilaf wanda ake samu ɗin nan, saɓani khilaf mai ƙarfi mai muni ɗin nan. A'a, ana samun ikhtilaf amma babu khilaf. Dama Allah ya faɗa da wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, da sai ta saɓani sai wanda Allah ya ga dama, wasu za su tsame su bar wannan. Amma saɓani mai muni wanda wannan zai ce kai kafiri ne, kai kaza ne, babu wannan. Mun ji yanzu a nan Imamu Ahmad ibn Hanbal yana hakaito mana daga al-Imamu Shafi'i, kuma shi ma na da mazhabansa daban. Al-Imamu Shafi'i yana hakaito mana daga al-Imamu Malik, yana da mazhabansa daban. Al-Imamu Malik yana da mazhabansa daban, na hakaito mana daga al-Imam Abu Hanifa, Abu Hanifa gashi nan da sauran bayin Allah. Akan samu saɓani, amma ba naka cewa na kafiri wa na kaza ba, wannan son zuciya shi yake kawo. Baka da ikon ka cewa na kafiri ne karara sai da nassi karar da ya kafirta mutum. Kuma ba a kafirta mutum takfir wanda yake takfiri na ta'yini, ka ayyana wane wane kafiri ne, wannan haka zalunci ne, kuskure ne a fahimtar addinin musulunci. Allah ya kiyaye mu. Shi yasa Sayyidina Umar ibn al-Khattab yake cewa as-sunnatu ma sannahu Allah wa rasulihi wa rasuluhu. Duk sunna shine abin da Allah da Annabi suka ce wannan suka tabbatar da shi, suka tabbatar da shi shine sunna. La taj'alu khada'ur ra'yi khada'ar ra'yi sunnatal umma. Kada ku ɗauko kuskuren ra'ayinku, domin da yawan ra'ayi, duk ra'ayin da ta saba da maganar manzo Allah kuskure ne. To kar ka ɗauko wannan kuskuren kan ka saka shi ka mai da shi dole sai al'umma sun bi. Yan uwa, kowa ba dole ba ne ka bi maganar kowa. In ba Allah ba ne, ba Annabi Muhammad ba ne, sahabi zai iya magana, ka aje maganarsa ka ɗauki inda wani maganan ka ɗauke shi. Amma yau sai ya zamo idan malami na ya ce in baka yadda ba to kawai kai kafiri ne. Waye faɗi wannan maganar? Waye wajabta ma wani bin wani abu? Ko musuluncin ita kanta musuluncin ba komai ba ne dole. Akwai abubuwan da suke wajibai ne, ba su fi guda biyar ba, wanda suke dole wannan practicing din dan adam ne a matsayin ka na musulmi dole ya kaye su: zakka, azumi, aikin haji, sallah, shahadatu Allah ilaha illallah. Wayannan abubuwa guda biyar din dole ne ga musulmi. Amma bayan wannan babu wani abin da ya zama tilas. Kuma su kansu innan guda biyar din ga dan adam bai zama dolen dole ba. La ikraha fid din. To ya za a yi ya zama ra'ayin malamin ka sai ya zama mun dole? Ba dole ba ne ba.
Iya abin da yake a gare ka, kai bayani, kai bayanin ra'ayinka. In naga zan yi, sai na yi. Amma yan mu zama mun mai da addini yaƙi kawai, wane bai yi da ni ba kafiri ne, wane bai yi da ni ba kafiri ne. Wannan muna sabawa da maganar manzo Allah. Shi ya kawo rarrabuwan kan musulmi. Da musulmi suna sallah gu ɗaya, aka zo aka ce masallatai araba suna sallah gu ɗaya, wani ya ce kar ka bi wancan aure. Ɗazu na gama ganin wani malami yana magana akan in ka durkusa ka gaida iyayenka, kai kafiri ne, ka fita a musulunci. Duk iya abin da kake yi, in ka tsugunan kana la ilaha illallah ne, ya ce kai ko sun kuyar da kai kai sujuda in hina'in ne, ko sun kuyar da kai kai ka kafirta. Ka gaida malaminka ko iyayenka ka sun kuyar da kai, ka kafirta. To kaga wannan irin wannan abun ba addini bane, san zuciya ne, kuskure ne, bala'i ne. Da haka yan uwa, yana da kyau muna ƙoƙarin mu san menene dole, mu san menene ba dole ba. Duk abin da bai zama dole ba, bai zama dolen ba. Sai ka saba da ni, ba laifi, je ka saba da ni. Amma ya zamo an taba manzon Allah, an taba Allah, to anan fa akwai matsala. Anan akwai matsala. Shi yasa muna kira ga malamai wanda suke tararraba kan musulmi, wane kafiri, wane mushriki, dan Allah a haƙura, a dawo a karantar da mutane addini. Wannan shine abin da yake mafi muhimmanci. Amma yawan kafirta wane, kafirta wannan, wannan zalunci ne, kuma ba zai ba mu zaman lafiya a cikin al'ummar mu ba. Duk yanda za a samu wanda zai ce wane kafiri, to wannan alamun zub da jini ya zo kenan. Allah ya kiyaye mu. Shine sai na Umar ya faɗa, ka ɗauki ra'ayinka ka kaka ba wa al'umma ka ce dole sai an bi ra'ayinka, wannan zalunci ne, kuskure ne. Qala ba'duhum, wasu suka ce inda iradi hadha al-asr, a lokacin da suka kawo wannan athari na Sayyidina Umar ibn al-Khattab rahimahullahu, Allah ya suka ce rahimallahu Umar, Allah ya ji kan Sayyidina Umar, fa ka'annahu alima wuqu'a dhalika fa hadhara minhu. Ka ce Sayyidina Umar ya san haka dai zai faru bayan barin manzon Allah duniya zuwa yau. Sayyidina Umar yake ta tsawatarwa. Mun sani cewa manzon Allah sallama ya faɗa cewa inna mimman kana min inna innahu kana mimman qablakum muhaddathun fa in yakun fi ummati fa Umaru minhum. Lallai wayanda suka gabace ku akwai muhaddathuna wanda ake musu ilhama. Idan da samu al'umma na Sayyidina Umar na ciki, anan ya tabbata cewa waliyi ko sahabi ko wani ba bai iya faɗin abin da yake na gaibu, saboda Allah ya tabbatar, hadisi ya inganta cewa muhaddathun akwai wanda ake musu ilhama, sai na Umar na cikin su. Shi yasa sai na Abdullahi bin Umar yake cewa tunda nake ban taba jin Umar ya ce ina ganin azunnuhu kaza illa kana, ban taba jin ya ce kaza zai faru ina ganin gobe kaza ba, sai abin ya faru. Amma abin da ya faɗa ya ce haka zai zo ya faru, gashi kuma ya zo ya faru. Shine Shubran yake cewa suka ce kamar sai na Umar ya sani yake tsawatarwa. Fakat shahadna fi hadhihi al-a'sar ra'ayan mukhalifan lis-sunnah. A wannan zamanin muna ganin ra'ayoyi karara, ra'ayi ya saba da sunnan manzon Allah, mudaddan lima fi kitabillah, karara yana kishiyantan abin da ke cikin alkur'ani, ya kishiyanci abin da ke cikin sunnan manzon Allah. Yanzu mutumin da zai ce maka kusunku ya kawai ka kafirta, yaya zai da sayyidina annabi Yaqub alayhi salam ya tsuguna wa Annabi Yusuf alayhi salam? Ba kuma yanda za a yi kafirci a al'umman baya ya zama musulunci a yanzu, ko kuma a ce musulunci ne mu yanzu ya zama na kafirci. Wannan zalunci ne. Sayyidina Yusuf, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, annabawan Allah sun tsuguna waɗansu. Allah kuma yake bamu a cikin suratu Yusuf, ba kuma labari ne a matsayin cewa, amma ka ce wannan kafirci ne. Shine abin da yake faruwa da ga ra'ayi karara ya saba da alqur'ani, ya saba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa taqaduhu dinan, sai su ce wannan shine addini. Yarji'una ilaihi inda tanazu, duk jayayyarsu abin da yake ba na addinin ba shi za a ɗauko a yi ta jayayya, eh wannan shine addini, ya saba. Wasammahu mazhaban, ya ce wannan shine mazhabar ma addinin, su ɗauke shi mai da shi shine matafiya. Wala amri innaha la musibatun wa baliya, yace wallahi na rantse da ubangijin da ya halicci rayuwana, wannan musiba ne, wa baliyatun bala'i ne, wa hamiyatun hamiya ne, ma'ana ƙungiyanci ne da ƙabilanci, wa asabiyatun kira ne zuwa ga asabiya, ta'assubanci. Usiba biha al-islamu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An jarabci musulunci da irin wannan bala'in, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa fil iqaz ba'da kalamihi, a cikin littafin nan na Iqazul Himam, bayan ya kawo magana da yawa, ma nasuhu ya kawo bayani. Wa yu'ayyidu dhalika, yace tahdhiru salafil umma min as-sahaba wat tabi'ina wa tabi'ihim. Lallai daga cikin abin da yake ƙarfafa cewa salaf da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da sahabban annabi sun tsawatar akan rashin bin annabi Muhammadu bala'i ne, to lallai za mu gani hakan ya tayar, wala siyamal a'immal arba'a, Wa'innan ayyimma guda huɗu da ake ce kai ka ce kai mazhabar Hanafiya ne, Hanabila da shauransu, wanda aka yarda masu tsoron Allah ne, su kansu sun fi kowa tsawatarwa. Min mukhalafatil hadisi, sun hana sabawa hadisin manzon Allah muhkami. Domin yana da kyau in mun yi gaban bayani a irin wannan, da mu dan shiga usul fiqh, domin a nan da mu kuma tace ra'ayoyi, duk da cewa a karatunmu da muka ɗauko na Ashalul Masalik, muna roƙon Allah ya ba mu iko mu ci gaba da yi. Mun so ya zama muna tafiya da irin wannan abu na usul, dan yan uwa suna fahimtar masail fiqhiyya, wanda duk mas'ala wacce take ta fiqhu ce, to ba komai ba ne da ka ga hadisi kawai da ka aiki da shi, akwai bayani a kai. Kuma Allah zai ba mu iko in albarkan Annabi sallama za mu ci gaba da yi domin mu wadda hattar wa junanmu mu fahimci abin da yake akwai. Wa haddihim ala wujubil amali bihi, sun kwadaitar akan wajibi ne aiki da hadisin manzon Allah, ma'a mukhalafatihi ra'aya ka'inin man kan. Kuma matukan hadisi ya saba da ra'ayin wani, to dole a bar ra'ayin kowa a ɗauki hadisin manzon Allah. Ko waye wannan mutumin, sahabi yake ko kuma wali ko tabi'i, ko waye shi, ba wanda Allah ya turo mana sai manzon Allah. Fa min zalika ma ruwiya an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas, an rawaito daga Sa'id ibn Jubair daga Abdullah ibn Abbas, kala ya ce tamatta'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi yayi hajji tamattu'i. Anan wasu sukan ɗauka su ce tamatta'a mutu'a, sai su ce ai wannan hadisi mutu'a ne. A kuskure ne. Don wani daga cikin uwa yake cewa ya ga hadisi a cikin littafin nan na Raf'ul Malam, magana akan hadisul mutu'a, sai yake ce min kuma ya ga sayyidina Abbasu yayi jayayya da sayyidina Abubakar da Umar radiyallahu anhu. Nace masa baka gane ba ne, wannan ba maganan mutu'a irin na Shi'a ba ne, a'a, wannan Ahlus sunna ba maganan mutu'a Shi'a bace, ana maganan mutu'atul Hajj ne. Allah ya taimake mu. To yake cewa sayyidina manzo Allah sallallahu alaihi yayi mutu'a. Mun faɗa akwai hajji tamattu'i, hajji ifradi, kirani, akwai wa'annan ayyukan hajjin dama mun yi bayanin su a baya. To yana faɗin cewa manzo Allah yayi. To da Annabi sallallahu alaihi yayi, kala Urwatu, Urwatu sai ya gaya mashi Abdullahi ibn Abbas, ya ce na ha Abubakar wa Umar anil mut'a. Ai Abubakar da Umar su sun hana yin ma hajjin mutu'a, sun hana yin mutu'a aikin hajji, sun hana yi. Fa qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas sai ya ce arahum sayahlikun, ina ga halaka da su. Ibn Jubair shi yake haka ta Abdullahi ibn Abbas cewa lalle Urwatu ibn Mas'ud ya ce sayyidina Abubakar da Umar sun hana. Sai ce to ina ganin za ku halaka. Aqulu lakum qala fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna naha Abu Bakr wa Umar. Yaya zan yi in ce muku annabi yayi, amma kuna ce min sayyidina Abubakar ya hana, Sayyidina Umar ya hana? Abin da za mu fahimta a nan shine, mun yi bayani a baya cewa duk sahabban annabi kowa daga cikin su akwai sunna daga sunnonin manzo Allah wanda bai sani ba kuma bai yi aiki da ita ba. Wannan bai zama masa nakasu ba, domin annabi sallama babu wanda ya isa ya gama shi gaba ɗaya. A'a, dole sai dai ka kwaikwayi annabi a wani waje, wani wajen dole sai ka bari. Don annabi sallama shi baccinsa ma sunna ne. To baccin da ya yau da irin kwanciyar da ya yi da wanda ya gobe, kai yaushe ka san an yi ma tukunna balle kai? So dole sai dai akwai abin da za ka kwaikwaya. Kuma annabi sallama akwai fahimta, sahabi zai iya fahimtan kaza yayi ijtihadi, wani kuma ya faɗa yayi daidai, wannan ba laifi ba ne ba. Da iya samu na ƙasa ya zama yana da gaskiya. A nan sayyidina Abdullahi bin Abbas yana da gaskiya akan sayyidina Abubakar da Umar, su da suka yi hani akan wannan abun. Su kuma sun yi ne a rashin sani ko kuma bisa ijtihadi na kuskure. Wannan wadih, sai mu ɗauki maganar manzo Allah mu bar nasu. Sabanin mutane jahilai ko kuma masu neman sukan musulunci, da ya ga irin wannan abin sai ce shikenan sai na Abubakar din kaza kazansa, Umar din kaza kazansa. A'a dan uwa, waye koya maka haka? Kai baka yin kuskure a dubu, kullun sai kai kuskure dubu. Wayannan kurakuran kan Allah ya ma hukuncin ka tafi wutan jahannama a tsine maka ka zama dan wuta. Duba ayyukan mutum mizani ne, wa da'u mawazin al-qist, da a zo da mizani ne na adalci. Adalcin nan kuma Allah subhanahu wataala aiki ɗaya na alkhairi yakan rinjayi sharri 10 na ƙaramin mutum, balle baliyan Allah, balle sahabban annabi wanda su an ce an yafe musu. Ashe yan uwa ku duba, akwai yanda malamai suke ciran fikihu. Malamai in sun kawo nan ba suna nufin su kan sahabbai ba ne, a sun kawo ne a matsayin su nuna maka fa yanda annabi ya kamata a bi, annabi ya kamata a bi, ba sai na Abubakar ko Umar ba in ya saba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yanda za mu duba sai na Abubakar ya saba da sayyidatuna Fatima alaiha salam, a matsayin shi ya ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma tace bata ji ba, tace ita bata ji ba, ta ɗauko na ta fahimtan shi kuma ya girma fahimtan manzon Allah a yanda ya saurare shi. Wannan Allah subhanahu wataala a haka ya tsara lamari, da a iya wannan ya ishtihadi, wannan ya kuskure, wannan ya daidai, Allahu a'lamu.
Allah ya taimake mu. To a nan sai na Abubakar, sai na Abdullahi bin Abbas yake cewa yanzu qala Rasulullahi wa yaquluna qala Abubakar wa Umar, yani mut'at al-hajj. Anan yana nufin mut'an aikin hajji. Shi Ibrahim ma ya fassara ba mut'a ne na aure ba, ay fashul hajji fil umrati. Wa fi riwayatin yushaku an yunzala alaihim hijaratun min as-sama'i kama sabaqa. A wani riwaya shine sai na Abdullahi bin Abbas yake cewa ai an kusa, ba wahala ya yanzu ta ina ce Allah ya ce kana ce wani ya ce, ko manzo Allah ya ce ka ce wani ya ce, ba wahala Allah ya saukar da ruwan duwatsu daga sama shar ya dinga zubo muku, sai da kun saba da maganan Allah, kun saba da maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma kama kala Abu Darda, Abu Darda yake cewa man yu'azzirni min Muawiya, waye dai nema min hanzari daga Muawiya dan Allah in samu hanzarin a nesanta ni da shi? Sai da shi ma matsala ce ta haɗa su akan fahimta na addinin musulunci. Wannan yana ɗauke da fahimtarsa, shi ma yana ɗauke da fahimtarsa. To amma shi yana ɗauke da hadisi a fahimtarsa, shi kuma Muawiya a wannan wajen bai da hadisi da ya bayyana masa. To shi da ya kawo hadisi shine yake fusata akan wannan, sai yake cewa uhaddithu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yaya ina ce mishi annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, wa yukhbirni bi ra'ayi, shi kuma bai ce min annabi ya ce ba, amma yana ce min kaza ne fahimtar. La usakinuka bi baladin anta fihi, ya ce har abada in ka zo na gari ma ba dan zo na gari ba. Sahabbai suna irin wannan, matukan suka gani sun a fahimtar su ga abin da annabi yayi, kai kuma ka saba da shi, to za su ɗauki fushi akan ka. Dan akwai wanda suka daina magana da 'ya'yansu akan kuskure ɗaya da suka yi na cewa manzon Allah ya hana jifa. Yaron uban ya gaya masa, ya je dawo ya ga yaron da ya jifa, ya ce to daga ni ba ni ba magana da kai, ba ɗaukar nauyinka, ba komai naka, saboda ka saba da maganar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kwara ɗaya tak. To ƴan uwa, mu dinga taka tsantsan wajen koyi da manzon Allah sallama, mu yi ƙoƙari wajen sake ra'ayinmu. Dama kuma abin da muke so mu kara kira, sahabbai ba ma'asumai ba ne, suna yin kuskure. Wannan kusakurai ne na sahabbai, da a samu sahabi kaza yi kuskure, in ba Annabi Muhammad sallama kowa yana iya yin kuskure. Allah ya taimake mu. Wa an Ubada ibn Samit, an rawaito daga Ubada ibn Samit, Allah ya kara masa yadda, yake cewa a misluhu bi ma'anahu, shi ma ya rawaici wannan misalin abin da ya faru waqi'a da ma'anan irin wannan. Wa kullu hadha, dukkanin wannan, wasalahu hafizul Maghrib Ibn Abdul Barr fi mawafatihi bi asani da jayyida hadafnaha iktisaran. Shi Ibrahim ya ce duk wannan kissosin da muke kawa, idan ka duba muwafat na Ibn Abdul Barri, wanda shine al-Hafizul Maghrib, ya rawaito irin wa'innan da dama da isnadin su an wani an wani sai ya kai. Amma mun shafe ne sai da rubutun mu muna so ya amfani al'umma ne, ba burin mu mu nuna ma gwaninta mu abajinta mu a hadisi ba ne. Don kar mutum ya zaci ana yi ne kawai ana kawa, muna shafewa ne don kawai ka fahimtu ka amfanu, ba don mu nuna ma bajinta mu a hadisi ba. Wa fi Rawdatul Ulum as-Sundusiyya, a cikin littafin nan mai suna Rawdatul Ulum as-Sundusiyya, inji Shehu radiyallahu ta'ala anhu, mene a cikin littafin? Min kitabil Hanafiyya, ya ce littafi ne na Hanafiyawa. Abin da ke cikin wannan littafi na Rawdatul Ulum as-Sundusiyya, littafin Hanafiyawa, shine suna cewa kila li Abi Hanifa radiyallahu anhu, an ga sayyidina Abu Hanifa, Allah ya kara masa yarda. Menene aka ga sayyidina Abu Hanifa? An ce masa idza qulta qawlan wa kitabullahi yukhalifuhu, yaya zami a matsayin mu na almajiranka mu samu ka faɗi wani magana kuma mu ga Alqur'ani ya saba da magananka, wani hukunci za mu bi? Da mu ɗauki magananka ne ko za mu ɗauki maganan Alqur'ani? Wanne za mu yi? Ƙala ya ce utruku qawli, ku bar magana na, likitabillahi, ku ɗau maganan Allah maɗaukin sarki. Faqila idza kana khabar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to ya za mu yi idan bayanin manzon Allah ne, annabi yayi magana ya maka ga maganan ka ya saba, yukhalifuhu, qala utrukuhu li khabari rasulillah, dan Allah ku yi haƙuri ku bar magana na ku ɗauki maganan manzon Allah. Faqila suka ce idza kana qawlu sahabi yukhalifuhu, ya zami idan maganan sahabi muka gani ya saba da naka? Faqala utruku qawli li qawli sahabi, ku bar magana na ku ɗau maganan sahabi. Wa ruya anhu wa rawa anhu Ibrahim ibn Abi Yusuf annahu qala, an sake rawaito a gare shi shi Ahmad ibn Hanbal, Allah kara masa yarda, Imam Abi Hanifa, Allah kara masa yarda, an rawaito da gare shi Ibrahim ibn Abu Yusuf ya rawaito annahu qala, yana cewa la yahillu li ahadin an yuftiya bi qawlina, an yaftiya bi qawlina, bai halatta ga wani mu ba, bai halatta ga wani mutum yayi fatawa da maganan mu ba, inji a shi wato wannan Abu Hanifa, Allah kara masa yarda. Me yasa bai halatta ba? Dalilin shine ya ce Malam ya alam min aina qulnahu, sai in ya san daga ina muka ɗauko maganar. Amma in baka san daga ina muka ɗauko maganar ba, kawai ka zo ka dinga faɗe-faɗe akan maganar mu, bai halatta ba. Shine maganar da muka yi a baya, bai halatta kawai mutum ka zo na ka ce kai iya littattafan fiqh da karanta ba, Izziya, Risala, har ka je Askari, baka koma ka karanta wasu abu a cikin hadisi ka san usul na wannan maganar ba. Don yana kawo iskali, yana hana yaƙini. Wanda yanzu abubuwan da wasu jahilai suka zo kenan, da suka ga malamai sun gabatar da karatuttuka sun amfana da al'umma, sai suka zo su kuma suka dinga barna. Mutum sai ya ɗauki hadisi ɗaya ya rusa littattafan da hadisai ne dubu aka tace su, shi kuma hadisi ɗayan sannan bai ma san ma'anarsa ba. Allah ya sauƙi. To shine yake cewa waruya haza an Zahar ibn Huzail, an rawaito daga Zahar ibn Huzail wa Abi Yusuf wa Afiyat ibn Yazid wa akharin. Wa ma'ana ilmuhu min aina qaluhu ilmu hujjatihi wa dalilihi. Yace abin an rawaito daga wayannan mutanen daban-daban, duk wannan magana daga Abi Hanifa. Amma abin da yake nufi, sai ka san daga ina muka ɗauko ma'ana, ka san dalilin maganar mu, ka san hujjar maganar mu. Kar kawai ka ce Abu Hanifa ya ce kaza. A Abu Hanifa ya ce kazan a ina ne? A ƙarƙashin maganar manzon Allah. Ba kawai kar wani zai ce annabi ya ce, kuma ka ce Abu Hanifa ya ce kaza, ka zalunci Abu Hanifa. Abin da ya cucucu mutane kenan. Sai ka zo ka yi wa mutane sallah irin ta manzon Allah, wani yana nan ya riƙe hadisin ma da ma bai san ma'anarta ba, sai zo bata sallar, kuma sallan annabi kai ka kawo. Shi yasa da muka saka wannan littafi. Littafi ne da yake bayanin ibada, yana bayanin yadda ake rikon annabi Muhammadu. Duk wanda dai na san yake bin mu daga karatu na 1 zuwa na 11 nan, ba wanda zai maka dodorido yanzu. Ka san menene faida, ka san menene musulunci, ka san menene mazhaba, ka san ya ake bin annabi Muhammadu. Sannan kuma muna gama wannan za mu shiga yadda ake bayanin ibada in Allah ya yarda. An Abi Hanifata wa an rawaito wannan, zakarahu Abu Laysu as-Samarqandi wa jama'atun. Shi ya ce fassaran wannan magana Abu Hanifa, Abu Laysu as-Samarqandi wanda ya Tanbihul Gafilin, shi ya fassara wannan magana da wasu mutane daban-daban. Wa rawa Shafi radiyallahu anhu, Imam Shafi Allah ya kara masa da ya rawaito an Abi Hanifa daga Abu Hanifa, an Sammak ibn Fadl daga Sammak ibn Fadl, tabi'i ne, kale ya ce wa haddathani Ibn Abi Zu'aib an al-Maqbari an Abi Shuraih al-Ka'bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, Annabi ya faɗa amal fathi, ranan da aka buɗe Makka, man qutalahu qatilun fa huwa bi khairin nazaraini, duk wanda aka kashe masa wani ƙasashe wani, to yana da dama, in ya ga dama ya ɗauki abu guda biyu, mun bashi dama. In ahabba akhadha al-aqla, in yaso ya karɓi zobe, ya karɓi diyya kenan. Wa in ahabba falahu al-qawada, in yaso kuma yana da alqiwat, yana da ramako, a ɗauki fansa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce fa qultu li Ibn Abi Zu'aib, sai na faɗa wa Ibn Abi Zu'aib, ata'khudhu bi hadha ya Abul Haris? O yanzu ka ɗauki wannan hadisin kana hukunci da shi kenan, kai ma hukuncin shi da kenan. Fa daraba sadri, yasa hannu yadda kikirjina, wa saha alayya siyahan, yayi kururuwa akai na kathiran da yawa, wa nala minni, ya faɗi maganganu akai na wanda ban ji daɗin su ba. Wa kala ya ce uhaddithuka an rasulillahi, yanzu dan baka hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa taqulu, ni kuma ka tambaye ni, ata'khudhu bihi, ka ce min wai dan yi amfani da shi. Na'am, ina sanar da kai da cika baki, eh tilas zan yi aiki da maganar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akhuzu bihi, ina riƙe da maganar manzo Allah. Wa dhalika al-fardu alayya, wannan wajibi ne akai na aiki da maganar manzo Allah. Wa ala man sami'ahu, duk wanda ya ji wannan hadisin ma dole ya aiki da shi. Inna Allah tara Muhammadan minan nasi, Allah ya zaɓi Annabi Muhammadu ne shi kadai a cikin mutane sallallahu alaihi wasallam. Fa hadahum bihi, ya shiryar da mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Annabi Allah ya shiryar da kowa. Wa ala yadayhi, kuma a hannun manzon Allah. Wa ikhtara lahum makhtara lahu, ya zaɓa musu duk abin da annabi ya zaɓa. In annabi ya ce yayi, shikenan. Shi kuma annabin abin da Allah yake so shi yake mana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ala lisanihi, akan harshen sa Allah yake saukar da hukunci. Fa alal khalqi, wajibin halitta ne an yattabi'uhu ta'iin, su bi annabi Muhammadu dole, aw dakhirina, su bi shi ko suna so ko ba su so. La makhraja li muslimin, babu wani mafita ga wani musulmi, la makhraja li muslimin, babu mafita ga wani musulmi min zalika, nabin annabi Muhammadu, sai dai in ka fita musulunci. Amma dole ne ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kai dan wane ne, ko min kusancinka ko min nisantanka, in dai da ka zama musulmi to sai ka girmama annabi Muhammadu, sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Min zalika kala ya ce wa ma sakata anni hatta tamannaitu an yaskuta, wallahi bai shiru bai ta fada fada a kaina sai da ban kyauta masa ba, har sai da na so ina ma da yayi shiru, sai da na masa kuskuren tambaya ya faɗi magana manzo Allah ya ce masa to kai ma zaka aiki da shi. Kaga wannan kuskure ne, malaman da kenan.
Amma malaman yanzu idan ya ga wanda mai tambayan la'alla mai dan wani abin hannu ne, mai dan shuni ne, mai dan kuɗi, sai ce masa ah ni ma eh da, sai yayi ƙarya kawai, sai ya bata magana annabi ma ya wuce tafi. Allah sauƙi. Wa hadha kulluhu taharruzun min at-taqaddum bayna yaday Allah wa rasulihi. Shi ya ce wannan dukkanin su kiyayewa ne malamai suke yi don kar mutum ya tsallake gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fi ijabi ma lam yujib, wajen ka wajabtar da abin da annabi bai ce wajibi ba ne, kai ka zo ka ce wajibi ne wa mutane, ka ce wajibi ne a bika. Ko kuma wata halili ma hurrima, ko kuma ka halatta abin da aka haramta. Abu kaza haramun ne ka ce halal ne. Yanda yanzu kawai idan rikici ya daka da wani dan siyasa, kai kawai ka zo ka ce ya halatta a kafirta shi, ya halatta kawai kai malami ne ka hau mimbari. In rikici ya daka da malami ka fito ka kafirta shi. Rikici akan abin da ya shafi aure sai limami ya kafirta na'ibinsa akan abin da ya shafi aure saboda san zuciya. To duk irin wayannan kusakuran da ka gaggan su a cikin al'umma, ka haramta abin da Allah ya halatta, ka zo ka hana aure tsakanin wasu da wani, ka ce ƙungiya kaza an haramta yin aure. To duk wanda ya haramta maka aure nasa, kai ma ka haramta mai naka, amma kai kayi ne ƙoƙarin koyi da shi. Eh, Allah ya tsare mu. To irin wayannan wa qad ta'ala, Allah ya ce kul innama harrama rabbi al-fawahisha, lallai ku sani Ubangiji Allah ya haramta. Me abin da Allah ya haramta? Alfawahisha, alfahasha, ma zahara min hama ma batan, abin da ya bayyana ko ya buya, mutum yana magana na alfahasha haramun ne. Wal ithma, Allah ya hana yin sabo, duk sabo haramun ne. Wal baghi, Allah ya hana zalunci, zalunci ta ko ta wani irin fuska, boyayya ko bayyananniya. Shin ka nufi wani ko baka nufi da shi ba, na ɗauki ka ne ko ban ɗauki ka ba, magana ne ko aiki, haramun ne. Ko kallon musulmi kai mai muni haramun ne. Allah ya hana, Allah ka sa mu kiyaye. Bi ghairi alhaqqi, sai dai inda haƙƙi. To haƙƙin nan kuma suna nan da yawa. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli, bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Eh, akwai abin da in mutum ya ma na cutarwa, misali abin da ya shafi mun yi bayanin irin wannan wajen da ya halatta ka faɗi aibin mutum ma, duk wayannan sun halatta. Ko kuma mutum ne ya aikata wani abu na saban Allah, zaka faɗi gaskiya, hukuncinsa kenan kaza ne. Mutumin da ya karanta Qur'ani hukuncinsa kafirci ne. Wanda ya karanta manzo Allah dole aka bayyana wannan alhaqqu ne, kamar yadda manzo Allah faɗa illa bi haqqin, sai dai da haƙƙi ake zubar da jinin musulmi. Allahu ta'ala a'lam, Allah ya taimake mu. To sannan wa an tushriku billahi, ku yi shirka ga Allah, shi ma haramun ne. Ma lam yunzil bihi sultanan, matukan bai saukar da hujja akan abun ba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuma ku kirkiri maganan abin da Allah, ku kirkiri ƙarya wa Allah ku faɗa. Kaza halal ne, kaza haramun, Allah bai faɗa ba. Wannan zalunci ne, wannan ƙarya ne. Allah ya sauke. Yanda aka gane mutum maƙaryaci ne, ya ce maka kaza bayi da kyau, ka tambaye shi nasi ya gagara kawo, wannan maƙaryaci ne. Allah karatun mu dai tsaya insha Allah sati mai zuwa Allah ya kai mu, karatun mu na dan tafiya insha Allah. In mun dage za mu soke wannan littafi kuma za mu amfana sosai sosai insha Allah. Muna godiya ma 'yan uwa da suke tare da mu a wannan lokaci. Ba dan yawan adadin jama'an ba da na kama sunan nakin kowa, sai da wasu har na haddace sunansu sun zama abokai, sai da kullum ganin su nake kamar muna waje ɗaya, sai da suna kasancewa tare da mu. Kuma Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya san su ba na ambaci suna ba. Da wayanda kuma suke ta ƙoƙari wajen yada irin wannan karatuka da muke yi, da yan uwa wanda suke kira suke yin tambayoyi masu amfani, duka Allah ya taimake mu baki ɗaya. Da shi sarki zaki da ya buɗe wannan shafi mai albarka, da wanda kuma muka faɗa suke ƙoƙarin yadawa, wanda wasu kuma suna ƙoƙarin yada shi ta WhatsApp da shauransu. To Allah ya san kowa, ya san niyyarsa. Allah ya ba mu kowa kyakkyawan niyyarsa, ya ƙara masa alkhairi akai. Mu ma da muke, Allah kiyaye mu kuskure, Allah ka kuma kare mu daga duk abin da ka faɗa dai ka ba mu yafiya akai, wanda ka faɗa dai ka ba mu ladansa da alkhairinsa. Kuma Allah ka ba mu jama'a ikon aiki da shi, ka haɗa kan musulmi. Yau Najeriya take cika shekara 60, jiya kai 1960 1 October. To alhamdulillah muna taya 'yan Najeriya murna na fita daga wato suna, na fita daga sunan wato kangin bautan suna. Muna kuma fatan Allah ya sa a fita daga kangin bauta na aiki. Kuma muna yi wa mutane albishir cewa mu muna gayyata namu fita daga kangin bautan gaba ɗaya insha Allah. Nan da wata ɗaya ya rage, 12 ga watan Rabiul Awwal, muna gayyatan kowa da kowa na kasancewar za mu yi murna. Mun ga 'yan agaji sun yi fareti, muna kiran su mu ma da Allah ku zo ku taya mu yi fareti a na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 12 ga watan Rabiul Awwal. Dan uwanku Muhammad Nasir Shak Ado Musa nake cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai Allah ya kai mu wani lokaci. Masha Allah.